Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi nasarar doke Sevilla da ci 4-2 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Yanzu kenan Real Madrid sun hau matsayi na biyu, suna bin Atletico Madrid da tazara guda ɗaya kacal, yayin da Barcelona kuma suka sauka zuwa matsayi na uku bayan rashin nasara da suka yi shekaran jiya. Ɗan wasa Bukayo Saka na iya ficewa daga wasa na makonni da dama saboda raunin da ya ji a tsoka, hamstring, kamar yadda The Times ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth sun mamaye Manchester United da ci 3-0 a filin wasa na Old Trafford a jiya kenan. Ruben Amorim ya ce dole ne mu wahala, amma za mu yi ƙoƙarin cin nasara kuma za mu yi hakan har zuwa ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun gaza zura ƙwallo a karon farko cikin wasanni 26 a ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca. Ɗan wasa Mohamed Salah na kan gaba a gasar neman takalmin zinari na Premier League tare da zura ƙwallaye 15. Ɗan wasa da ke biye da shi kuma shine Erling Haaland na Manchester City, shi ya zura ƙwallaye 13, sannan kuma ɗan wasa Cole Palmer na Chelsea wadda ke da ƙwallaye 11, sannan kuma ɗan wasa Alexander Isak na Newcastle United wadda ya zura ƙwallaye 10, sannan kuma ɗan wasa Bryan Mbeumo na Brentford wadda ya zura ƙwallaye 10 shi ma, sannan Chris Wood na Nottingham Forest shi ma zura ƙwallaye 10. Ɗan wasa Mohamed Salah, yayin da aka tambaye shi game da sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Mohamed Salah ya ce a'a, a'a, ba yanzu ba. Ɗan wasan gaba na Najeriya, ɗan wasa Victor Osimhen ya ci ƙwallaye biyu a jiya yayin da Galatasaray ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kayserispor da ci 5-1. David Alaba zai koma atisaye ranar 30 ga watan Disamba. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa ya kusa dawowa kuma zai shirya bugawa Real wasa daga tsakiyar Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da makomar ɗan wasan tsakiya na matasa, wato ɗan wasa Olutayo Subuloye, bayan da ya sanya hannu a kwangilarsa ta farko ta ƙwararru tare da ƙungiyar. Pep Guardiola ya ce ban yarda da maganganun da ɗan wasa Erling Haaland yake yi da yake baiwa kansa laifi game da halin da muke ciki ba. Da ba don shi ba ma da mun fi haka samun matsala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid sun samu damar doke Barcelona karo na farko a gida cikin shekaru 18 tun shekarar 2006. Dan wasa Pedri, bayan da aka zaɓe shi a matsayin gwarzon wasan, Pedri ya ce ina jin baƙin ciki saboda mun samu damar kare wasan amma kuma muka kasa amfani da su, daman kawai haka yake kasancewa. Hansi Flick kuma ya ce mun buga wasa daidai yadda nake so na gani, wannan shine irin salon da nake so a basa, amma na ji baƙin ciki saboda sakamakon, saboda rasa maki 9 a gida ba al'ada ba ce, amma wasan ya kasance mai kyau sosai. Dan wasa Lewandowski, game da damar da aka rasa a wasan, Lewandowski ya ce a 'yan wasannin baya kamar biyu zuwa uku na rasa natsuwa sosai, wannan kawai shine gaskiya. Mikel Arteta ya ce muna matuƙar damuwa game da raunin Bukayo Saka, ya riƙe cinyarsa kuma bai iya ci gaba da wasan ba, za a duba shi amma gaskiya muna matuƙar damuwa. Barcelona a rabin farko na La Liga na wannan kakar ƙarƙashin Hansi Flick suna da maki 38, amma a kakar da ta gabata a ƙarƙashin Xavi a La Liga a rabin farko na La Liga suna da maki 41. Dan wasa Erling Haaland ya ce Pep Guardiola ya lashe gasar Premier League sau shida cikin shekaru 7, ba za mu mance da hakan ba, zai samu mafita. Har yanzu dai muna masu amincewa da Pep Guardiola kuma dole ne mu yi aiki fiye da yadda muke yanzu.